Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro. Ko da Sarki Jamhas ya zo nan a maganar shi, sai mamaki ya turnuƙe Sarkin Yaƙi Marhat bisa yadda aka yi Sarki Jamhas ya san duka wannan abin da ya faru. Kuma sai jikinsa ya yi sanyi, hankalinsa ya dugunzuma ainun, ya rasa abin da yake masa daɗi, domin kunya ce ta kama shi, ya sunkuyar da kansa har sai da ƙwalla ta zo masa ba tare da ya ɗago kansa ba, ya ce masa, Ya kai wannan sarki mai daraja, ka sani na jima ina yin baƙin ciki da irin mulkin zaluncin da sarkinmu yake yi, har kuma a cikin zuciyata ba na son na kamo Salhim na kai shi ko don halaccin da ya taɓa yi wa ɗana, amma kuma ka san abin da zai biyo baya idan na ƙi kai shi. Caraf sai Sarki Jamhas ya ce, Na sani mana, Sarki Mazwan zai saka a kashe matarka da ɗanka, kuma zai cire ka daga kan matsayin da ya baka na sarkin yaƙi. Adalci ɗaya zai iya yi maka shine ya yi maka ɗaurin rai da rai a gidan maza. Shin ka cancanci ka fuskanci wannan butulcin bayan ka shafe shekaru 20 kana yin bauta a ƙarƙashinsa tare da yi masa biyayya? Kurji wannan batu sai jikin Sarkin Yaƙi Marhat ya kuma yin sanyi, kawai sai ya ji hawaye ya zubo masa. Ya ɗago da kansa ya kalli Sarki Jamhas ya ce masa, Ya kai abokina, ka bani shawara akan ni yanzu kam ban san abin da ya kamata na yi a kai ba. Kurji wannan batu sai Sarki Jamhas ya ji ya kamu da tsananin tausayinsa, kawai sai ya dafa kafaɗar shi ya ce masa, Ya kai abokina, ka yi sani cewar gyara baya zuwa sai da fansarwa, don haka idan kuna son a samu sauyin rayuwa, dole ne sai kun fansar da rayukanku. Nakan yi mamaki da kuka yarda ake muku mulkin zalunci daga kanku har zuwa 'ya'yanku da jikokinku, wanda su ma rayuwarsu za ta kasance cikin rayuwar zalunci da tozarci da wulaƙanci. Yanzu yaushe za ku samar musu ‘yanci? Ka dubi yadda jama'ata suke yin rayuwarsu, kowa yana da ‘yancin ya yi duk abin da ya ga dama muddin ba zai cutar da wani ba. Gwamnatina ba ta amsar haraji a hannun talakawa, sai ma dai na ba su iri na gami da ba su tallafin haɓaka harkar kasuwanci da kuma kiwo. Yanzu gobe za mu shiga kasuwa da kai, za ka ga yadda muke samarwa kanmu abinci har yake mana yawa, baƙi suna shigowa suna saya. Za ka ga yadda kasuwancinmu yake haɓaka har muke samun abubuwan na zamani daga wasu ƙasashen, amma hakan bai saka mun bar yin adalci ba, saboda kishin yarenmu da kuma addininmu da muka gada iyaye da kakanni. Masu arziki sun yawaita a birninmu, babu bambanci tsakanin talaka da mai kuɗi. Basarake da bawa kowa ɗaya ne, saɓanin ƙasarku da gaba ɗayanku kun zama bayan mutum ɗaya. Arzikin ƙasar taku gaba ɗaya na sarkinku ne, duk abin da ya ga dama shi yake zartarwa ba tare da ya nemi izinin 'yan majalisarsa ko shawararsu ba. Ya mayar da rayukanku kamar na kiyashi. Mutane nawa Sarki Mazwan ya mayar da su gwagware, ‘ya'ya nawa ya mayar da su marayu. Fiye da shekaru 20 yana yin wannan zalunci, yana muku azaba da ranku kuna jin tsoronsa kamar wani Allah. Yanzu har zuwa wani lokaci za ku kawo ƙarshen zaluncin nasa? Idan har kuna son ku kawo ƙarshen wannan zaluncin nasa, sai kun zama ‘yan tagwaye. Ya kai abokina, ina son ka cire tsoro da fargaba daga cikin ranka akan wannan aikin da za ka yi. Idan ka yi haka, ni kuma zan ɗora ka akan tafarkin da za ka samu nasara gobe bayan mun ziyarci kasuwa. A daidai lokaci da ‘yan matan da suke yin rawa suka tsaya cak, saboda kiɗan da ake ya tsaya cak. Nan take suka watse, ya rage sauran guda ɗaya a cikinsu, wacce ta fi kowacce kyau a cikinsu. Kawai sai budurwar ta tunkaro Sarki Jamhas, fuskarta cike da annuri, shi ma ya miƙe ya tare ta, fuskarsa cike da annuri. Suka rungume juna, sannan ta janye jikinta daga jikinsa ta ce masa, Ya kai wannan sarki, wai ya maganar gasar neman aurena da za a yi gobe a kasuwa, shin za a gabatar da ita ko kuma za a dakatar saboda zuwan waɗannan baƙin namu? Ko da ji wannan magana sai Sarki Jamhas ya yi murmushi ya ce mata, Yau kimanin shekaru 70 kenan duk ƙarshen wata ana gudanar da wannan gasar, ana zaɓo ‘yan mata guda uku daga kowace unguwa, ana zaɓa musu mazan aure. Ko da yaƙi ake yi ba a fasa wannan gasar, bare kuma yanzu dan baƙi sun zo, babu shakka lallai gobe za a gudanar da wannan gasar.
Ko da jin haka sai hankalin wannan budurwa ya dugunzuma, saboda ko kaɗan ba ta son ta yi aure. Ta rabu da ɗan uwanta Sarki Jamhas, shi kaɗai ne ɗan uwanta da ya rage mata a duniya. Bata san lokacin da hawaye ya zubo mata daga cikin idanunta ba, ta ce masa, "Ka sani ɗan uwana, ba na son rabuwa da kai daidai da sa'a ɗaya, bare kuma wani yini. Ji nake yi kamar a cikin kurkuku aka saka na tsawon shekara, sabida me kake son aurar da ni na nisanta da Ko da jin wannan maganar sai idanun Sarki Jamhas suka ciku da hawaye, ya ji ya kuma kamuwa da tsananin tausayinta, ya kuma rungume ta a jikinsa. Lokacin ne kuma idanunta suka sauka a kan na Sarkin Yaƙi Marhat. A lokacin sai da suka ji zukatansu sun buga da ƙarfi. Sarki Jamhas kuma ya kuma cewa da ita, "Ya ke Hamrita, ki sani cewar ni kaina ba na son ki gusa daga gare ni daidai da rabin sa'a, kuma ba na son ki aure saboda gaba ɗayan jaruman da suka shiga gasar ban ga wanda ya dace da ke ba. Na fi son ki auri jarumi wanda zai iya baki kulawar da nake baki, ya kuma kasance jarumi na ƙwarai wanda jarumtakar shi da iya yaƙinsa sun kai nawa, wanda a ko'ina zai iya zama garkuwarki. Amma gaba ɗaya jaruman da suke cikin wannan gasar babu wanda yake da rabin jarumtakata. Kuma gashi ba ni da ikon cire ki daga cikin gasar. Lokacin ki yayi kamar ‘yar kowa yadda ake sata a cikin gasar." Ko da Sarki Jamhas ya zo nan a maganar shi sai Hamrita ta janye jikinta daga cikin hawaye ya ci gaba da zuba daga cikin idanunta, ta kalle shi ta ce masa, "Kada ka damu ɗan uwana, kai sani kowane mutum yana da ƙaddararsa." Tana gama faɗin haka ta juya ta nufi hanyar da za ta fitar da ita daga cikin fadar. Har ta sa ƙafarta a ƙofar fadar sai ta kuma waigowa tana kallon wajen da sarkin yake. Ai kuwa sai suka kuma haɗa idanu da Sarkin Yaƙi Marhat, suka yi wa junansu wani irin kallo mai cike da tambaya. Ta juya ta fita daga cikin fadar. Fitar ta ke da wuya sai Sarki Jamhas ya kalli Marhat cikin damuwa ya ce masa, "Babu shakka shi so ɓarawo ne, amma me yasa ka kamu da son ‘yar uwata alhalin kana da mata da ɗa a can garinku?" Ko da jin wannan tambayar sai kunya ta kama Sarkin Yaƙi Marhat, amma sai ya dake ya ce masa, "Wane ne ya faɗa maka ina son ‘yar uwarka? Ai wannan halayya ce ta idanu, dole ne ya kalli abin da ya ga cewar yana da kyau." Ko da jin haka sai Sarki Jamhas ya ƙyalƙyale da dariya ya kalli Sarkin Yaƙi Marhat ya ce masa, "Shi ramin ƙarya ƙurarre ne, ka daina ɓoye min ta cikinka domin gaskiya za ta yi halinta. Nan gaba tabbas kai ne irin namijin da ya dace da ƙanwata, saboda kana da jarumtaka irin tawa, amma kuma babu damar ka aure ta tunda kai ba ɗan asalin ƙabilar mu ba ne. Don haka baka da ikon shiga wannan gasar, kuma bisa al'adarku baka da ikon auren mace sama da guda ɗaya, face ka zama sarki. Don haka ina baka shawara daga kai har Hamrita, kada ku kuskura ku saka soyayyar junanku a cikin zukatanku domin abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba." Ko da gama faɗin wannan maganar sai Sarki Jamhas ya kira wani hadiminsa ya ba shi umarni da ya kai Sarkin Yaƙi Marhat da shi da dakarunsa zuwa masauki. Cikin sauri wannan hadimin ya cika umarnin da aka bashi, amma shi Sarkin Yaƙi Marhat sai aka bashi ɗakinsa daban shi kaɗai wanda ya fi na sauran da kuma ƙayatuwa. Bayan hadimin ya kai Sarkin Yaƙi Marhat ɗakinsa ya nuna masa yadda zai yi amfani da komai na cikin ɗakin, sai ya juya da zummar tafiya, sai ya tsayar da shi yana tambayarsa ya ce masa, "Menene yanayin gasar da za a yi na neman aure gobe?" Ko da ji wannan tambaya sai hadimin ya juya ya fuskanci Sarkin Yaƙi Marhat ya ce masa, "Gaba ɗaya samarin da suka fito gasar neman auren su guda 997 za su fito tsakiyar filin ne ɗauke da rubutun sunan budurwar da suke so a jikin wata sarƙa da take wuyansu. Dukkansu za su fito suna yaƙar sarkinmu da takubba. A cikinsu duk wanda ya yi nasarar samun yankan jikin sarkinmu, ko da gashin jikinsa ne, to shi ne zai auri budurwar da ya rubuta sunanta a jikinsa. Kowane jarumi yana rufe fuskar shi da wani ƙyalle a yayin wannan gumurzun da za a yi. Idan ya yi nasara kuma nan take za a ɗaura masa aure da wannan budurwar da ya rubuta sunanta a jikin wannan sarƙa." Ko da ji wannan magana sai hankalin Sarkin Yaƙi Marhat ya dugunzuma ya kalli hadimin ya ce masa, "Yanzu ya za a yi na shiga wannan gasar ta neman auren Gimbiya Hamrita, ‘yar uwar sarki?" Ko da ji wannan tambaya sai hankalin hadimin ya tashi, idanunsa suka zazzaro ya kalli Marhat cikin alamun firgita ya ce masa, "Ya za ka shiga wannan gasar alhali kai ba ƙabilar mu ɗaya ba kuma ba addinin mu ɗaya ba?" Marhat ya ce masa, "Daga yau na sauya addini, yare da kuma ƙabila, haka kuma na sauya gari na dawo cikinku tunda na kamu da son Gimbiya Hamrita.
Ina son ka taimaka na shiga wannan gasar a sirrance ba tare da kowa ya sani ba. Idan har na yi nasara, na yi maka alƙawarin zan maka kyautar dinari da har ka mutu ba za ka iya ƙarar da shi ba. Ko da ji wannan batu sai jikin hadimin ya kama tsuma, cikin rawar jiki ya ce masa, ai kuwa ko da zan fuskanci fushin sarki sai na maka wannan aikin, ko da kuwa kai ba za ka yi nasara ba. Ko da jin abin da ya faɗa sai farin ciki ya lulluɓe sarkin yaƙi Marhat. Ya juya ya tafi zuwa kan gado domin ya yi barci, amma sai barcin ya gagara. Nan take tunanin ɗansa Shamzan da matarsa ya faɗo masa, sai hawaye ya gangaro masa a cikin zuciyarsa ya ce, ku gafarce ni iyalina, abu ne mai wuya mu sake ganin juna, ni da ku, domin babu abin da zai kuma maida ni birnin Hindu face yaƙar sarki Mazwan. Haka dai sarkin yaƙi Marhat ya yi ta tunani da kuma saƙar zuciya har dare ya raba sosai, sannan barci ya sace shi bai sani ba. Washe gari tun da duku-dukun safiya filin fadar sarki Jamhas ya cika da mutane maƙil. Duk wajen da mutum ya duba babu abin da zai gani sai kawunan jama'a maƙil. Babu masaka tsaki, maza da mata, yara da manya, duk an hallara. Jaruman gasar neman auren 'yan matan kuma sun shiga sahu-sahu a tsakiyar filin. Sun rufe fuskarsu da wani yanki na ƙyalle, babu yadda za ka shaida mutum saboda ƙyallen da suka rufe idanunsu. Sai da waɗannan jaruman gasar suka ɗan jima, sannan aka buga tambari ana busa algaita, alamar da ke nuni da cewar ga sarki Jamhas nan zai fito ya shiga filin gasar. Nan fa fadar ta ruɗe da shewar mutane gami da ihu. Maroƙa suka shiga yi wa sarki Jamhas kirari suna masu cewa, ga inuwar mutuwa mai sanya sararin samaniya duhu, ga zaki uban dawa, kuma ga fasa taro mai tarwatsa maza, jarumin jarumai, ɗan baiwa kuma jikan baiwa. Ana cikin yin masa wannan kirarin ne aka buɗe ƙofar fada. Sai ga sarki Jamhas cikin shigar yaƙi, wata rigar ƙarfe ce mai yankakken hannu, siffar jikinsa ta murɗewar jiki, curin ƙwanji da tarin jijiyoyin jiki kamar na zaki, kuma ga shi dogo ma'abocin kwarjini. Ya soke wasu takubban masu guda biyu a bayansa. Yana tafiya a hankali yana ɗaga wa jama'a hannu yana musu murmushi, su kuma suna masa jinjina cikin farin ciki da murna. Sarkin yaƙi Marhat yana cikin waɗannan jaruman, shi ma ya rufe fuskar shi kamar yadda sauran suka yi. Don haka babu wanda ya shaida shi. Ko da ya hango sarki Jamhas ya ga zubi da tsari na jikinsa, na sadaukantakarsa, sai da zuciyar shi ta buga da ƙarfi, ta karya da samun nasara a wannan gasa. Amma ko da ya Gimbiya Hamrita a can sama akan wani gini mai tudu wajen da manyan mutane suke zama, ya ga idanunta cike da ƙwalla alamar ba ta son ta yi aure. Sai ji dukkan tsoro ya kau daga cikin zuciyarsa. Ya ayyana hakan a cikin ransa cewar ta kowane hali sai ya samu nasara a wannan gasar da za su yi domin ya yaye mata damuwarta. Ba zai taɓa bari ta yi nisa da ɗan uwanta ba. Kai tsaye sarki Jamhas ya nufo tsakiyar filin. Mutane suka ci gaba da yi masa tafi da jinjina, kirari da shewa. Ya ratsa ta cikin jarumar gasar, ya shiga tsakiyarsu, su kuma suka yi masa ƙawanya. A lokacin filin ya yi tsit kamar mutuwa ta ratsa. Sai kuma aka buga wata ƙatuwar ganga alamar za a fara wannan gasar. Take jaruman wannan gasar suka soma zara takwabi daga cikin kube, shi kuma sarki Jamhas ko motsawa bai yi ba, kallon su kawai yake ɗaya bayan ɗaya. Yana cikin nazarinsu ne ya hango sarkin yaƙi Marhat wanda shi ma bai zara tashi takwabin ba. Sarki Jamhas ya kura masa idanu da kyau da zummar ya gano ko wane ne, saboda yana da tabbacin baƙo ne a cikin gasar, bai taɓa shigarta ba. Saboda yanayin surar jikinsa da kuma kwarjininsa ya fita daban da na kowa. Haka kuma kwarjininsa ya sha bamban da na sauran mazajen, amma kuma abin mamaki sai sarki Jamhas ya kasa daga cikin mazajen birninsa. Kawai dai abin da ya fahimta ko ma wane ne wannan baƙon jarumin. Don haka dole ne ya zama ɗan gari kuma ɗan ƙabilarsu. Ana gama buga gangar fara wannan gasar sai gaba ɗayan jaruman suka ruga kan sarki Jamhas. Aka rugunsume da azababben yaƙi, ya zamana suna kai masa sara da suka ta ko'ina, yana karewa kuma yana mai da martani. Sauran tagwayen masun da suke hannunsa kuma yana kare hare-haren da suke kai masa. Yana kai suka ɗaya sai kaga ƙato ya faɗi ƙasa komai girmansa.
Idan kuma ya yi wani juyin, sai ya kuma gabza musu naushi da hannu da ƙafa. Duk wanda ya faɗi ƙasa sai dai ya fita daga cikin filin, shi an cinye shi daga cikin gasar. Cikin 'yan mintuna kaɗan Sarki Jamhas ya ci ƙarfin mutum kusan 40 daga cikinsu. Ya zama na cewar ya ci ƙarfinsu sosai, suka dinga fita daga cikin. Sai dai kuma abin da yake bashi mamaki, duk lokacin da suka yi karo da wannan baƙon jarumin, duk lokacin da ya yi masa bugu da hannu da ƙafa, da hannu ko ƙafa, sai ya ga ya shanye su, sun ci gaba da gumurzu. Sai da ya zama na cewa Sarki Jamhas ya gama da jama'ar da suke cikin gasar waɗanda suka samu nasarar naushin jikinsa. Su biyan ne su za a ɗaura musu aure da 'yan matan da suke so, amma a cikinsu babu mai neman auren Gimbiya Hamrita. Lokacin da ya rage sauran jarumi guda ɗaya a tsakiyar filin gasar mai ɗauke da sunan Gimbiya Hamrita yana fafatawa da Sarki Jamhas, sai fadar ta ruɗe da shewa fiye da koyaushe. Jama'a suka cika da tsananin mamaki kuma suka ƙagu da ganin an gama wannan gasar, su ga kowane baƙo ne wannan. Ita kuma Gimbiya Hamrita, wanda a da tana cikin ɓacin rai, ko daga nan wannan zaƙaƙurin jarumin, wanda a tarihin gasar shine mutum na farko da Sarki Jamhas ya kasa kaiwa ƙasa, sai ta ji farin ciki ya kama ta, kuma ta ji babu abin da take so sama da ta ga fuskar wannan jarumin. Don haka ba ta san lokacin da ta kama yi masa jinjina kuma tana ba shi ƙwarin gwiwa ba, har ma tana miƙa watsi, tana daka tsalle, tana ɗaga masa. Wannan al'amari ya girgiza Sarki Jamhas da kuma sauran jama'ar da suke cikin wannan fadar, saboda kowa ya san cewar babu abin da Gimbiya Hamrita ta tsana sama da zuwan wannan rana ta gasar neman aurenta. Da ganin haka sai Sarki Jamhas ya zubar da tagwayen masun shi a ƙasa. Shi ma Marhat yana ganin haka sai ya yarda takwabinsa ƙasa kamar haɗin baki, sai kowannensu ya dunƙule hannunsa, sannan suka rugo da gudu zuwa kan juna da nufin a yi ta ta ƙare. Ko da ya rage sauran taku uku su haɗu da junansu, sai kowannensu ya daka tsalle sama. Kowa ya ɗauki ƙirjin ɗan uwansa a ƙirji da dukkan ƙarfinsa. Take suka faɗo ƙasa a tare, ji kake tim, sai suka kasa miƙewa saboda jikkata. Ai kuwa filin fadar ya ruɗe da ihu gami da shewa haɗe da yin tafi. Amma sai Marhat ya ƙi cire hular da ke kansa, yana tashi tsaye sai ya juya da zummar ya bar cikin filin gasar. Ganin haka sai Sarki Jamhas ya yi wuf ya ɗauko takwabinsa guda ya rutsa shi da ita, ya ce masa, "Wane ne kai? Maza ka cire hular kanka kowa ya ganka, idan ba haka ba kuma yanzu nan zan sare ka." A wani lokacin filin gasar ya yi tsit, kowa ya zuba masa idanu domin a ga abin da zai faru. Haka ita ma Gimbiya Hamrita ta zuba masa idanu, hankalinta a tashe, jikinta yana tsuma. Kawai sai Marhat ya saka hannu ya cire abin da ya saka a kan fuskarsa. Ko da Sarki Jamhas ya ga ashe sarkin yaƙi Marhat ne, sai cika da tsananin mamaki kuma ransa ya ɓaci. Ita kuma Gimbiya Hamrita ta kamu da tsananin farin ciki. Ba ta san lokacin da ta rugo da gudu zuwa cikin tsakiyar filin ba, ta rungume Marhat tana mai cewa, "Irinka ne namijin da nake son ya zama abokin." Ko da jin haka sai Sarki Jamhas ya daka wa Hamrita tsawa, ya kuma fincike ta daga jikin Marhat. Ya kalle ta ya ce mata, "Ba ki da hankali ne? Ya za a yi mu aura miki baƙo wanda ba irinmu ba kuma ba ɗan asalin ƙabilarmu ba?" Ko da jin haka sai sarkin yaƙi Marhat ya turi numfashinsa cikin ɗaga murya ya ce masa,
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.